Aƙalla ƙasashe uku ne suka sanar da ganin jinjirin watan Shawwal a ranar Laraba 19 ga watan Maris shekarar 2026, wanda hakan ta sa suka gudanar da bikin sallah ƙarama a yau Alhamis 20 ga watan Maris shekarar 2026. Ƙasashen sun haɗa da ƙasar Nijar, ƙasar Mali da kuma ƙasar Afghanistan, a yayin da sauran ƙasashen Musulmai na duniya za su cika azumi 30 su yi bikin sallah ranar Juma'a 20 ga watan Maris shekarar 2026.
Allahu Akbar.
A nan kuma Najeriya, Sheikh Musa Ayuba Lukuwa ya dogara da ganin watan Nijar, inda ya umarci a aje azumi sannan a gudanar da bikin sallah a yau Alhamis.
In dai har muna iya yin azumi saboda ganin watan mutanen Saudiya, waɗanda ƙasa nawa ƙasa nawa a tsakanin mu Saudiya, ko tayan awa nawa a tsakanin mu da su, awa 2. In dai muna iya azumi sanadiyar ganin watan Saudiya, kamar idan muka ɗauki azumin bana ko, to me zai hana mu yi azumi saboda ganin watan Nijar? A musulunce nake magana.
Sai dai wani masani ya bayyana cewa ƙasar Nijar ba wata suka gani ba, kamar yadda za ku saurara daga bakinsa.
Dalilin da ya sa ma bara a yadda ba, da kuma dalilin da ya sa irin wannan lokacin sai ku ji labari wai ƙasar Nijar sun ce sun ga wata, kuma sai a samu mutane wai sun yadda. A irin wannan lokacin ba wata suke gani ba. Shi yasa wannan karon na fito da data na magana ƙasar Nijar ɗin. Ga nan birnin Yamai ne, yammacin Nijar ɗin gabaki ɗaya, babban birnin su. Duniyar watan ɗin su ma gashi nan yana da haske minus 0.1 na Ramadan ɗin bai ƙare ba. Duniyar wata zai faɗi 6 da minti 40 na yamma a birnin Yamai na Jamhuriyar Nijar. Sannan rana zai faɗi a Yamai na Nijar ƙarfe 7 da minti 2. Kun ga bayan duniyar wata ya faɗi da minti kusan 22 ne kafin rana ya faɗi a Yamai na Nijar. Saboda haka idan kun ji Nijar sun ce sun ga wata, ba wata ne suke gani ba, ba wata ba ne, babu watan. Kawai yadda ake yi da waɗanda za su ce sun gani, amma ba watan gaskiya ba ne. Shi yasa wannan karon na fito muku da abun da watakila wasu suke gani suke tsammanin wata ne. Wannan na'ura da kuke kallo ana kiran shi Iridium satellite ne na network. Wannan tauraron dan adam na Iridium satellite yana yawo a sararin samaniya, kuma yana da panel na solar. Kun ga hannunsa na panel na solar, ga wasu kamar antenna a nan a jikinsa wanda an yi su suna reflection kamar madubi. In bayan faduwar rana suna sama, rana idan ya haska su, kai inda kake garin ka, idan rana ya faɗi za ka ga alaman gashi kaman wata ne. Gashi nan a cikin wannan hoton kun gani. Wannan shine yadda rana yake haska, sai ya harba hasken ɗin. To in ya harba hasken ɗin baya wuce sekon 5 zuwa sekon 10. To watakila wasu irin wannan suke gani sai su yi tsamman cewa wata suka gani. Wannan ba wata ba ne, tauraron ɗan adam ne na Iridium satellite. Mafi yawa haka yana faruwa da kafin asuba da kuma bayan faduwar rana. To watakila sai ku ga 'yan Nijar wannan bidiyon ɗin, don Allah ku taimaka. Ƙasar Nijar mafi yawa watakila irin wannan ne suke gani sai su ce sun ga wata. Ba watan gaskiya ba ne. In dai a irin wannan rana da zai zo ran Laraba 29 ga watan Ramadan, daidai da 18 ga watan March nan, kamar yadda na bayyana muku, kun gane shi ne wannan tauraron. Gashi nan rana haska, sai mutum ya yi tsamman wata ne, saboda gashi nan a Yamai ɗin nan kun gani wata yana ƙasa, rana na sama. Saboda haka da Najeriya da Nijar nan ne za a samu 'yan baiwa za su kirkiro cewa sun ga wata. To irin wannan shi yasa ya ku ga mai alfarma ya yi watsi, baya yadda. Yana da gaskiya kan irin wannan, don abu Allah ya kawo ilimi, an san abun ba canjuwa zai yi ba kawai wani.
A lokacin ba za a ɗauki azumi gobe ba sai zuwa jibi. To abin da muke kira zuwa ga musamman matsalolin ganin wata sun fi faruwa daga Sokoto, wajejen garin Shagari, wajejen garin Yabo, wajejen garuruka ire-iren waɗannan. Abin da muke kira zuwa ga waɗannan mutane, mutanen Wurno da Alƙalawa da makamantansu, Allah ya saka muku da alheri, jikokin Shehu kuke, amma dan Allah ku rinka samun nagartacciyar hanya da in kun gabatar da bayani za a iya karɓe. Domin bara wasu malamai sun bugo mini waya suna ƙoƙarin in yadda da labarin da suka ji cewa mutanen Illela da mutanen Wurno da mutanen gari kaza da gari kaza da gari kaza a Sokoto sun ga wata. Sai na ce abin da za a yi, ku bani lambobinsu in yi magana da su.
Ko da aka bani lambobinsu, duk wanda na bugawa, kai ne aka ce ka ga wata? Sai ce a'a, ni ma a anguwanmu ne wani saurayi ya ce ya gani. Sai in ce nemo min saurayi, sai ce ai akara makallawa, yanzu ba zan iya gane shi ba. To tsakani da Allah jama'a, wannan yanzu ya kai ya iya saba abin da al'umma suka karkata a kai da irin wannan labarin? Wannan shine uzurin da na baiwa su Malam Bello Yabo da su Malam Musa Lukuwa da almajiransu a bara a matsayin uzuri na farko da zai sa ni ba zan iya gamsuwa ba. Uzuri na biyu kuma shine magana da na faɗi, ko da waɗannan mutanen Illela da mutanen wuri kaza sun iya tabbatar mana da cewa sun ga wata, to muna da sauran matsala wadda ita ce yanzu wannan ganin wata nasu mafi yawancin musulmi sun yarda da shi, za su yi azumi a wannan rana? A'a, 'yan kaɗan ne daga cikin musulmi suka gamsu. To gaskiya ba za mu bi 'yan kaɗan ba, za mu bi masu yawa ne saboda wancan hadisi. Jama'a, kuna fahimta da kyau? Wata matsala kuma ita ce, ina son kasancewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama a rayuwar shi azumin Ramadana so tara yayi kadai, domin Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya iso Madina shekarar farko, ba a farlanta azumin Ramadana ba a wannan shekara. A shekara ta biyu ita ce aka farlanta azumin Ramadan. To Annabi ya rasu ne a cikin watan Rabi'in al-awwal.
الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين.